Ana kallo na amma ban ji kunyan mutane, wato ban jin kunyan mutane. To kaji wannan.
Shi mutum ya gane shi tsirara, su malaman fassarar mafalki suka ce za a lura da sai an gani kana jin kunya ko ba ka ji. Sannan cikin mutane ne kake ko kuma kai ɗaya kaɗai kake. Suka ce idan kai kaɗai kake cikin ɗaki ka ga ka tsirara, to ya nuna cewa akwai wasu na can suna ƙoƙarin bibiyar sirrinka amma ba za su samu ba. Sai suka ce in kuma cikin taron mutane kake kai kaɗai, to sai suka cikin taron mutane kake kaga kanka tsirara amma baka damu ba, ya nuna mutane za su tuhume ka da wani laifi wanda hakikanin gaskiya baka aikata ba, kuma daga baya Allah zai lura shi su cewa lalle baka aikata wannan laifin ba.
Allah sarki.
Amma in mutum ya ga yana jin kunya, sai suka ce to kamar wani tono asiri ne gare shi, domin ga lugar Larabci ana kiran al'aura sau'atun. To ce wadda ake mata sau'atun, idan aka fassara shi abin da yaka nuhi abin da in ya bayyana ran mutum zai ɓaci. In al'aurar mutum ta bayyana ran shi zai ɓaci, sai sa an ka ambace ta da sau'atun. To don haka sai suka ce in dai ka gani kana jin kunya ka zama tsirara cikin mutane, to ya nuna cewa kamar wani sirri ne na mutum zai bayyana kuma wanda ran shi zai ɓaci ta hanyar bayyana wannan sirri.
Na'am. To sai kuma wannan saƙo da yake cewa assalam, wato ya ce assalamu alaikum malam, muna godiya mai yawa. Malam, na yi mafalkin an kawo mini huluna dara, wato irin waɗannan da aka ce ma dara ko? Ya ce guda biyu da baƙa da ja in saya. Na zaɓi ja kafin a gama ciniki, wanda muke zaune da su suka ce na saya, na ce shi kenan na saya, bara na kawo ma kuɗinka. Sai ya ce min wancan, ya bayyana cewa bai san shi ba a cikin baka, ya ce wanda ban san shi ba, ya ce wancan ya biya. Na sa.